Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, muna muku barka da zuwa, kuma kamar da muka muku alkawari na cewa za mu kawo muku darasi na wato ainihin learning English. So sunana Ibrahim Saleh, kuma ni ne zan gabatar muku da wannan darasin insha Allah a cikin wannan tashar nan tamu mai albarka, Arewa Tamu Ce TV. So kamar yadda muka muku bayani a farko, mun yi muku bayanin cewa za mu fara muku darasi tun daga kan mataki na farko a Turanci har zuwa mataki na gaba insha Allah, idan Allah subhanahu wataala ya ba mu rai da lafiya kuma an bibiyi mu a cikin wannan shirin kuma ci gaba da sauraron mu insha Allah. So za mu fara a cikin matakai na Turanci, right from abin da ake kira kamar alphabetical orders, bi ma'ana alphabet, da kuma yadda za ka iya joining din alphabet ɗin nan together domin ka samu ainihin wato two letter words, three letter words, four letter words, five letter words, har zuwa lokacin da mutum zai iya ƙoƙarin ya haɗa sentences, ma'ana ya haɗa words domin ya bada sentences insha Allah. So da farko za mu fara da harufa na ainihin wato Turanci, wanda muke kira da alphabet. So alphabet a Hausance shine ake nufi da harufa, kamar a ce huruf. A alphabet ɗin, a huruf ɗin Turanci ya ƙunshi ne, za a cike cewa guda 26 ne a ciki. Akwai waɗanda suke, akwai A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Jama'a, waɗannan su ne huruf ko kuma ya ce harufan da muke da su a yaren Turanci. Za ku gan su guda 29 ne idan muka ɗaga su insha Allah. Akwai na farko, akwai A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and then Z. So wannan shine yanayin da na rubuta su, su ne kamar in capital letter words, kamar manyan baƙaƙe kenan. So akwai ƙananun baƙaƙe, su ne wanda za su zo kamar haka: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Bari in canza wannan saboda na san kana tunanin kamar ko B na rubuta, wannan Z ne. So waɗannan da kuka duba ku gani, wannan manyan baƙaƙen su ne za ku gan su manya-manya, waɗanda kuma da suke biyo bayan su su ne ƙananan ƙananan haruffa. So akwai da nake so na tsokaci akai, ina so na tsokaci akan wannan kalmar, a wannan harafin da kuma ainihin wannan harafin. Wannan harafin ana iya za ka faɗe shi ne kamar da S, za ka faɗe shi haka ne S. Wannan shi kuma za ka faɗe shi X. So bi ma'ana akwai kamar mahaɗa na asalin kamar a cikin bakinka, za ka haɗe shi ne ka ce X. Shi kuma wannan S za ka sake shi ne. So a gane masu kallon mu su ɗauki wannan, su sa wannan at the back of their mind, a cikin zuciyarsu na cewa yadda za ka faɗe shi da wannan da wannan ya ɗan bambanta kaɗan insha Allah ta'ala. So waɗannan su ne alphabets guda 26 ne a nan gurin. So a hankali a hankali muna son idan muka fara kuma za mu duba mu gani a cikin wannan alphabets ɗin nan akwai alphabets ɗin da suke of vowel sound, bi ma'ana waɗanda suke kamar vowel sound guda biyar, akwai kuma wanda suke of consonant sound guda 21 insha Allah ta'ala. So masu kallon mu da kuma sauraron mu, kada ainihin watan darasin ya musu kamar yawa, saboda abun muna son mu bi shi ne mataki kan mataki, saboda akwai mutane da dama waɗanda suna buƙatar sanin waɗannan abubuwan tun daga mataki na ƙasa.
To insha Allah za mu zo a hankali a hankali har mu zo kan gaban da idan za ka yi furuci, idan za ka yi magana da Turanci, za ka yi magana da Turanci kamar yadda ainihin Turawa suke magana, insha Allah, waɗanda a Turanci muna cewa you speak like the native speakers, insha Allah. So idan za mu koya muku, if we are trying to teach you guys how to speak English, insha Allah za mu koya muku shi yadda native speakers suke magana. Bi ma'ana da na ce native speakers, ainihin Turawa, ainihin waɗanda suke da Turanci, insha Allah ta'ala. So a nan gurin, kamar yadda muku bayani a baya, na ce muku nan gurin alphabet ne wa'annan guda 26, manyan baƙaƙen alphabet, oh sorry, manyan baƙaƙen alphabet and ƙananan baƙaƙe na alphabet, insha Allah ta'ala. Za ka yi abu? Za ka yi. Yawa, masu sauraron mu, kamar yadda na yi ƙoƙarin na bambance muku yanda za ka furta wannan kalmar ta S da kuma wannan kalmar, sorry, ma afwan, wannan huruf, harafi na S da kuma wannan harafi na X. So haka insha Allah ta'ala zai ƙoƙarin da bambance muku yadda za ku iya furta wannan harafi na ba da wannan harafi na da, bi ma'ana B, D and V. Akwai different, bi ma'ana akwai bambanci yadda za ka furta wannan B. Harafi na B za ka furta shi ne kamar za ka ce B, baba. Shi kuma wannan D za ka furta shi ne kamar za ka ce, kamar za ka, afuwan, afuwan masu sauraro, kamar za ka ce kamar D, bi ma'ana kamar harshenka zai dan fito kaɗan, ba wai zai fito kaɗan ba, amma zai taɓa ainihin wato a sama ɗinka a nan ɗinka, D. Shi kuma wannan B ɗin nan, labbanka ne guda biyu za su haɗu su fitar da shi a matsayin B. Sai shi kuma wannan V ɗin, mu yi magana akan wannan B ɗin, mu yi magana akan wannan D, sai za mu magana kuma akan wannan. Shi kuma wannan idan zaka fitar da shi, zaka fitar da shi ne V. Labbanka ba sa haɗuwa, haƙoranka ne na sama yake haɗuwa da labbanka na ƙasa, zaka fitar da shi a matsayin V, V. Da saboda haka masu sauraron mu, ƙoƙarin ku sa wannan a rubuce a yadda ake kiran wa'annan alphabets. Kar ku manta, wannan B, wannan D, wannan V, akwai differences, bi ma'ana akwai bambanci a tsakaninsu. Akwai kuma wannan wanda a cikin harshenmu na Hausa da dama ana furta shi ne a matsayin ca, amma a Turance akwai instances, bi ma'ana akwai asalin, akwai ainihin inda zaka tsinci kanka a cikin Turanci da zaka kira wannan da ca. Misali, akwai chair, ma'ana kujera. Wannan harafi ne na C, amma kuma kasancewar ya haɗu da H, a Turance idan C da H suka haɗu suna ba da ca. Amma kuma akwai instances da ake samun wannan shi kuma shi kaɗai zai ba da ci, amma kuma instances ɗin ƙananan instances ne, ba a cika samun su ba a Turanci. Saboda haka za mu dawo kan yadda za ka furta wannan huruf a harafin. Za ka ce wannan C a Turanci, wannan C, wannan kuma S. To kada a riƙa bambanta su, kada a haɗe su, a zo a kasa gane su cewa wannan C ake cewa, mutum ya riƙa cewa S. Wannan C za ka ce, wannan S za ka ce. Akwai bambanci a tsakaninsu. Akwai kuma wannan Z, wannan Z bi ma'ana za. Akwai Z, Z za ka ce, ma'ana za ka faɗe shi da vibration a nan ɗinka, maƙogwaronka zai ɗan yi motsa kaɗan. Za ka faɗe shi da full force, da za ka faɗe shi da iska ta fita daga cikin maƙogwaronka da sauri, ko kuma in ce da zafi. Akwai wannan Z, wannan kuma C. Akwai bambanci. Wannan ana ce masa soft intonation, za ka faɗe shi softly, a hankali, C. Wannan shi kuma Z. Akwai kuma wannan J da kuma G. Wannan idan za ka faɗe shi, za ka ce masa J, kamar ka ce yaro ya je, so J, and that's how you pronounce this. Haka za ka pronounce ɗin wannan insha Allah. A wannan shi kuma G, za ka pronounce ɗin wannan ne a matsayin G, kamar a ce G da I. Shi kuma wannan G, sorry, J da I, shi kuma wannan J da E. J shine ainihin zai baka wannan, shi kuma G shine ainihin wanda zai baka wannan. To masu sauraron mu, a saka wannan a cikin tunani, kuma a saka wannan a cikin lura, a riƙa gane bambancin su insha Allah. Kamar da na faɗa, wannan G, wannan J. And sai kuma wanne kuma wanda suke ɗan kamanni, akwai magani yau, akwai N da kuma M. Shi wannan idan zaka furta shi zaka ce M, labbanka za su haɗu. Wannan idan zaka furta shi zaka ce N, Harshen ka ne zai haɗu da saman ka, ina ba mana ganda ko zai haɗu da nan sama N, shi kuma wannan M, insha Allah. So a wasu ran muna kamar waɗannan su ne kalaman da suke da ɗan rudani ɗan kaɗan a cikin Turanci. Insha Allah za mu fara kuma karanto muku harafin ne daga farko: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W. Wannan W za ka ce W, to kamar ka ce W, W. Wannan U, wannan V, wannan W, W, wannan X, wannan Y, wannan Z. So wannan Z za ka ce because abin da sa darasin da muke yi, muna yin darasin ne abin da ake kira da British Standard. So za mu koya muku shine in terms of British Standard, yadda za ka yi Turanci kamar 'yan Birtaniya, bi ma'ana Europe, right? Lara ainihin wato Turawa. Amma kuma in American Standard, wannan ba za ka ce Z ba, wannan za ka ce Z. Amma kuma tunda muna koya muku ne da British Standard, wannan za mu kira shi da Z, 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 insha Allah. So masu sauraron mu, ina ga kamar waɗannan su ne yawancin a harufin da suke a harafin da suka fi kawo rudani a cikin yanayin faɗansu da kuma yadda ake sauraron su. So insha Allah akan wannan za mu tsaya akan wannan gabar. In Allah ya kai mu wani lokacin ko wani makon, za mu dawo akan ainihin wato za mu fara daga kan vowel, za mu fara daga kan vowel da kuma consonants, bi ma'ana vowels da kuma consonants, inda na muku bayani a cikin wannan huruf din, a cikin wannan harufan nan gaba in alphabet ɗin nan akwai vowels and akwai consonants. So za mu fitar muku da su, wanne ne a nan gurin ake kira da vowels, wanne ne a nan ake kira da consonants, vowels ɗin guda nawa ne, consonants ɗin guda nawa ne. Amma kuma me, bari dan muku dan kashe kaɗan a cikin wannan abu. Vowels ɗin nan, idan za mu dawo mako na gaba, gane cewa a afon maki ɗina ne, maka ɗina ne kamar ki na ma ƙare. Vowels ɗin yana da guda biyar, consonants ɗin na da guda nawa? 21. So insha Allah masu sauraron mu, kusa wannan a cikin tunani. Insha Allah za mu zo mu dawo akan, muka dawo a next week, next mako, ma'ana mako mai zuwa, za mu magana akan vowels guda biyar. A nan za mu fito muku da vowels ɗin da suke a cikin nan gurin guda biyar. A consonants za mu fito muku da shi guda 21, kuma za mu gaya muku me ake nufi da vowels kuma me ake nufi da consonant, insha Allah ta'ala. Masu sauraron mu, mun gode muku sosai da